إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Satin jiya mun tsaya a ƙarshen suratul Zumar, mun kai ƙarshe, yau kuma za mu tashi suratul Ghafir da yadda Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
Suratul Ghafir ita ma sura ce Makkiya, bal ma ta sauka ba bayan suratul Zumar. Ga yadda suke tsare a Alƙur'ani haka saukar su yake. Suratul Zumar ita ce sura ta 59 a sauka cikin jerin surorin da suka sauka. Bancinta sai suratul Ghafir ta sauka, bancinta sai Fussilat ta sauka, wadda yake ita ce bayanta. A sunanta na Ghafir kwata-kwata gaya mun karanta cikin ayoyin farko, Ghafirudh dhanbi, Ghafirudh dhanbi wa qabilit taubi. Ana ce mata suratul Mu'min domin akwai ambaton mu'minu ali fir'auna, ya zo daga magabata suna ce mata suratul Mu'min saboda mu'minu ali fir'auna da aka ambata ciki. Kamar sauran surorin Makka, kamar sura da ta wuce mu, suratul Zumar, tana koyar da tauhidi ne, tana koyar da kaɗaita Allah. Sai dai ita tana da wani sabon uslubi na wannan koyarwa, shine tana koyar da masu jayayya. وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم. Za mu ji mu'minu ali fir'auna da shi da fir'auna suna jayayya. Ya qaumi atad'unani, ya qaumi ma
Ya qaumi mali.
Ya qaumi mali أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأشرك بالله، لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Watan jayayya tsakanin muminai da waɗanda ba muminai ba, jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya. Za mu ji sunayen alkiyama da ta faɗi, wanda yake wasu su ba su zo ba cikin wannan sura. Akwai yawmut talaq, akwai yawmut tanad, akwai yawmul azifa, shi da ya zo a wasu wurare daban-daban. Za mu ji yadda ta ba mu labarin mu'minu ali fir'auna, shi ma yadda ya yi gogayya, ya yi jayayya da mutanen shi. Kamar yadda muka faɗi, sura ce ta Makka. Kamar yadda muka ji, sura ce ta Makka, kuma cikin alamun sura ta wannan bil ittifaq, duk malaman tafsiri sun tafi cewa sura ce ta Makka. Kuma cikin alamomin zamanta sura ta Makka, farawa da huruful muqatta'a. Ai ta fara da hamim, tana ita ce ta farko cikin hamim guda bakwai, wanda su hamim sun zo jere su bakwai gaba ɗaya, sabanin kila alif lam mim da biyu a suratul Baqara da Ali Imrana, sai kuma Ankabut da Rum da Luqman da Sajda. Amma wannan sun zo jere ne. Daga Ghafir mun karanta, sai mu karanta Fussilat bayanta, sai mu karanta Shura bayanta, sai mu karanta Zukhruf bayanta, sai mu karanta Dukhan, sai Jafiya, sai Ahqaf.
Su jere suke, in ba wannan layin ba kuma babu wata hamim. Kaga amma alif lam mim ga biyu can farko, sannan ga biyu nan, ga huɗu nan wajen Ankabut. Haka alif lam ra ga Yunus, bancin Yunus sai Hud, bancin Hud sai Yusuf, kaga sai ra'a ta shiga alif lam mim ra, sannan Ibrahim da Hijir suka zo daga baya. Amma su wannan sun jero ne ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa bakwai. Wanda ke duk waɗannan alamu ne na surar Makka saboda huruful muqatta'a da a baya da suke zuwa a farkon waɗannan surori. Hamim mun karanto lokacin alif lam mim, Allah ce san cikakken abin da yake nufi, amma malaman tafsiri sun yi ta bayanai domin a yi ma mushrikan Makka gori a ce wannan Qur'ani yana ɗauke da harafin ha'un da mimun da kuka sani, ku kawo iri ne. Kamar irin gwalo ne ake musu a ce ha'un ne da mimun, ba wasu abubuwa da aka haɗa aka yi shi ba, amma ku zo da surori iri ne, ku zo da sura iri ne, an yi muku tahaddi kun kasa cikawa. Akwai masu cewa hamim ko waɗannan huruf sunayen Allah ne. To wannan bai inganta ba, amma na hamim yana da ƙarfi. Akwai hadisin da ya magana cewa ya yi magana akan haka, akwai sabanin inganci game da shi. Allah ya ce hamim tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, saukar da littafi daga Allah al-aziz mabuwayi, al-alimi masani. Wata Allah ya ce ya saukar da wannan littafin, to waye saukar da shi? Me sifa wanda ya saukar da shi? Shine al-azizu al-alim, wanda yake mabuwayi masani. Wayannan siffofin in suka haɗu su biyu, siffofin kammala sun haɗu. Wani mabuwayi ne, ya buwayi kowa, amma bai da ilimi, jahili ne, sai ya ta wahal da mutane, sai ya zama babban ɗan daba ko ya zama babban ɗan ta'adda, saboda ya buwayi kowa. Ya hito kila ya bidiyo ne da bindigogi ne, ya buwayi kowa, babu yadda za a iya yi da shi, ya kama na kamawa, ya buge na bugewa. Kaga saboda me? Saboda gegen jahili ne. Wani kuma mai ilimi ne, yana nan yana gani amma bai da buwaye, ya ce inda ina da ƙarfi da na kamo wannan, inda kaga babu. Zaka mutane tsakanin ɗayan biyu ne, wani na da ilimi amma an buwaye, an fi ƙarfi ne, wani kuma buwaye ne amma jahili ne. To sai Allah ya haɗa wannan siffofin guda biyu, al-azizu al-alim, shine mabuwayi, ya buwayi kowa, ya fi ƙarfin kowa, babu wanda yake ɗage makafa domin wani abu da ke gare shi. Amma wannan izzar da buwaya tana tafiya da ilimi, don haka harka ce ta ilimi, harka ce ta ba a zalunta kowa. Ga siffofi ne na gaba, ya ce gafirin zambi, shine wannan da ke gafarta zunubai. Watan buwaya ta bata sa bai gafara ba, a tare da ya buwaya in an yi mai ba daidai ba yana gafara. Wani wanda ya buwaya in ka taka shi zaka gane ka taka shi, ko kai ba za ka so ka taka shi kai mai laifi saboda buwayayye ne, in ya kama ka yayi maka saboda ya buwaya. Sai Allah ya ce a'a, to shi duk da yake al-azizu ne, al-alimu ne, kuma ghafiru ne. Shine tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim ghafir dhanbi, mai gafarta zunubi ne, qabilut taubi, kuma mai karɓar tuba ne. Wani lokaci Allah na gafarta ma mutum ko bai tuba ba, wani lokaci kuma in ya tuba Allah ya karɓi tuba ne. Akwai sabubba da suke sa Allah ya gafarta zunubin mutum su kaya wanda ko ba tuba ba, tuba ɗaya daga cikin su ne. Wanda ya yi zunubi ya tuba, Allah yana gafarta mai akai. Wanda ya yi zunubi ya yi istighfar, Allah na gafarta mai akai. Wanda ya yi zunubi wata musiba ta sa mai, ba yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu anhu biha khatayahu. Zaka zai kai wani zunubi, baka yi tuba, baka yi istighfari, baka taka kaya, ko sai Allah ya yi maka wancan zunubi. Zai yi wani damuwa da bakin ciki su zo maka, sai Allah ya yafe ma. Zai yi ka nemi aiki baka samu baka ci ka ji damuwa, sai Allah ya gafarta ma wani zunubi. Zai yi ai jarabawa, kai naka ƙoƙari ka samu kari over, ka shiga cikin bakin ciki, Allah ya gafarta ma zunubi da shi. Da sadaka da ayyukan ƙwarai da ake yi su ma, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Zaka wani zai yi zunubi, ba tuba yayi ba, ba tuba ina tuba ba, amma ya taimaki wani, amma ya biyo shi da aikin ƙwarai, sai aikin ƙwarai sai ya shafe wancan aikin da ya yi mummuna. Wani sai duk sai an gama haka, sai an zo ana mai sallah, an zo ana mai sallah bayan ya rasu, sai a dinga mai Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Wannan addu'a sai ta sa Allah ya gafarta mai zunubai ne. Wani sai ya shiga cikin kabari, azabar kabari wasu malamai sun ce tana cikin abin da in mumini kake aka taba ka azabar kabari, to tana karkare ma zunubai kafin a yi tashin kiyama. Duk sai Allah ya gabatar da gafirin zambi, mai gafarta zunubai ne, sannan ya ce qabilit taubi, mai karɓar tuba ne. Saboda tuba ɗaya ne cikin abin da ke sa a gafarta zunubai.
Gafarta zunuban shine babba, shike da sabubba da yawa da yawa da suke. Imam Tahawi cikin sharhin Aqidatul Wasitiyya ya kawo wajen sabubba guda 10 wanda suke sa a kankare ma mutum zunubai ba tare da ba, wanda ke tuba ɗaya ne daga cikin su. Sai Allah ya ce gafirin zambi, mai gafarta zunubai ne, mabuwaye na wanda ya buwaye da ilimi yana gafarta zunubai, wa qabilit taubi, kuma yana karɓar tuba, amma fa kakkara kana shadidil iqabi, mai tsananin ukuba ne. Don haka in wanda bai yafe ba, bai gafarta ma ba, wanda bai tuba ba, to in ya danƙai ba irin ƙaramar damƙa ba ce wadda ka sani. Shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne, amma bi dauli, ma abuci ni'ima ne, kuma yana ni'imta ma mutane. Wanda ya nuna cewa rahama Allah ta fi fushi ne yawa. Jiya da shadidul iqabi aka yi mata gaba da baya, kafin an baci shadidul iqabi aka ce gafiril dhanbi wa qabilit taubi, sannan aka ce shadidul iqabi, sai aka biyo da kuma bi dauli. Kaga mai gafarta zunubai, kaga wannan sifa ce ta rahama, mai karɓar tuba sifa ce ta rahama, shadidul iqabi mai tsananin hukuma ne, sai to bi dauli kuma abuci ni'ima ne. Ga kada ka tsorata da an ce maka shadidul iqabi, shine bi dauli ma abuci ni'ima. La ilaha illa huwa, kai dai ka san babu abin bauta da gaskiya sai shi, ilayhi al-masir, kuma zuwa gare shi makoma take. Anan la ilaha illa huwa an ambaci tauhidi, duk annaba da manzanni akan la ilaha illa huwa aka aiko su, la ilaha illallah. Sannan ilayhi al-masir a ambaci ranar alkiyama cewa canza a koma. Wannan yana ishara wannan siffofin Allah ne wanda su haɗe komai. Na farko ga siffar rahama, ga gafirin dambi wa qabilit taubi, ga siffar azaba shadidil iqabi, ga wata siffar ni'ima bil qawli, na bayarwa da yake shi, na bayarwa da yake yi, da ni'imomi da yake yi. Sannan la ilaha illa huwa tauhidi, sannan ilaihi masir, tashi alkiyama. Wa'annan duk suna cikin abin da za su zo muna cikin surar. Za mu karanta siffofin Allah da yadda yake wa'annan abubuwa. Wa'annan ayoyi ayoyi ne masu shiga ciki, waɗanda suke tabbatar maka in ka karanta su suke maka girman Allah, da suke sa ka ji cewa Allah yana kiran ka da su. Idan wani abu ya auku sai ka ji cewa Allah yana kiran ka, yana ce maka gafirin zambi, mai gafarta zunubai ne, za ka yi kusa, wa qabilit taubi, mai ansa tuba ne, shadidil iqabi, mai tsananin hukuba ne, bi dauri, mai ni'ima ne. Watan yanzu haka ni'imomin da nake ciki na gani da ji da tafiya da tabawa da ganewa duk daga Allah ne. Watan har yanzu yana da ni'imomi ne, ba ma gafara zunubai ba da karɓar tuba, ai yanzu haka cikin ni'imomi ne nake. Don shi salaf magabata su kasance suna murasala da wannan ayat, kamar yadda ya tabbata da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance akwai wani mutum, kana rajulun min ahli sham zu ba'sin, akwai wani mutum da Sayyidina Umar ya sani cikin mutanen Sham, yana da ƙarfi sosai, irin yana da capacity yau za a ce duk abin da aka sa shi yana kai da kawo, za ka Sayyidina Umar yana so na yi. Wa kana yafidu ila Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya kasance yana zuwa inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu daga Sham. Fa faqadahu Umar, sai Sayyidina Umar ya neme shi wata ran bai samu ba, ya bincike shi an daɗe bai gan shi ba. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce ma fa'ala fulan ibn fulan, wai me labarin wani dan wani kenan da yake zuwa, mutumin nan mai ƙarfi, mai kija kija, mai ƙoƙari, wanda ke zuwa daga Sham. Faƙalu, sai suka ce ya amiral mu'minin, suka ce ya kai amiral mu'minin, ya tataba'u fi hadha shara, a yanzu ya koma ɗan giya, shi giya yake tasha da yawa yanzu, don haka ya bi zuwa inda kake, ya manta abubuwan da ake zuwa ana yi na alkhairi, kullum yana wurin shaye shaye, shine tataba'u fi hadha shara. Qala, sai ce fa da Umaru katibahu, sai da Umar ya kira ya sakatare ne mai rubutu. Fa qala, sai ce uktub, ka rubuta, min Umar Ibn al-Khattab ila fulan bi fulan, daga Umar ibn al-Khattab zuwa ga wani dan wani, salamun alayka, sallama ta tabbata gare ka, fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, ina gode ma Allah a madadinka. Wannan yana cikin abin da ake, ana gode ma Allah a madadin wasu. In ka ce Allah na gode, ka ji ya ce, ka ce Allah su ma sun gode. Eh, wanda yake da jayayya ya kai police station ya ce ya kawo ƙararwa ne, ya ce wai na gode ma Allah. Shine ana gode ma Allah a madadin wasu. Shine sai da Umar ya ce meme, sai ce fa inni ahmadu ilayka Allah, ina gode ma Allah a madadinka. Annabi sallallahu alaihi yana haka ne duk da safe da yamma, sai ce Allahumma ma asbahtu bihi min ni'matin aw li ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukr.
Ya ce ya Allah, duk abin da ni waye gari da shi na ni'ima, ko wani bawan kai waye gari da shi ne ma, ya Allah, godiya ta tabbata maka, duk na haɗa na gode musu. Za ka waye gari da tufafi kala biyu, kana wallahi akwai tsanani, annabi ya ce Allah na gode ma a madadi ne. Wannan magana ta kafa da ya ce Allah na gode a madadi ne. Haka da duk mu'minai masu karanta wannan azkar ɗin, wani yana ta kuka, yana ta suka Allah, yana ganin Allah bai yi komai ba, kai ka tashi ka ce Allahumma ma asbatu min ni'mati aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukr. Allah mun gode a madadi ne. Don haka cikin uslubin da ya tabbata kenan, don shi sai na Umar ya ce fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, ina gode ma Allah a madadinka, ina gode ma Allah da babu abin da ya cancanta a bauta masa shi, gafirit dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Shikenan a wasikar ta kare. Haka dai ya rubuta ya aika mai. Thumma qala li ashabihi, sai na Umar sai ce ma sahabbai ne da ake wai da shi, ya ce udu Allah li akhikum, ku yi ma dan uwanku addu'a an yuqbila bi qalbihi, Allah ya sa ya juyo da fuska ta, ya fuskanto mu da fuska ta, ya bar wancan abin, wa an yatuba Allah, wa an yatuba Allah alaihi, ku yi addu'a Allah ya karɓi tuba ne. Falamma balaga ar-rajula kitabu Umar, lokacin da wannan littafin na Sayyidina Umar ya iske wannan mutumin, ja'ala yaqra'uhu wa yuraddiduhu, sai ya dinga karanta shi yana maimaita shi, wa yaqulu, yana cewa ghafir dhanbi wa qabil tawbi shadidil iqabi, wannan shi a cikin wannan littafin, faqad hazzarani uqubatahu, lalle Allah ya tsoratar da ni uquba ta, ya ce mai shadidul iqab ko shadidul iqab, wa wa'adani an yaghfira li, sannan ya yi alƙawarin fa zai gafarta ni, ya ce ghafirid dhanbi. Rawahu al-hafiz Abu Nu'aym min hadith Ja'far bin Barqan wa zada falam yazid yuraddiduha ala nafsihi, bai gushe ba yana ta maimaita wannan shi mutumin, thumma baka, sannan yayi kuka, thumma naza'a, sai ya jaye ya daina shan giya, fa ahsana niza, ya kyautata rashin shan giya, watan ya jaye bai koma ba. Falamma balaga Umar Ibn Umar radiyallahu anhu khabarahu, lokacin da labarin ya kai masa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, qala, sai Sayyidina Umar ya ce haka za tasnahu, irin haka ya kamata ku aikata. Idza ra'aytum akhakum zalla zallatan, idan kun ga wani dan uwanku yayi wani kuskure, fasajjiduhu, ku gyara mai, wa waffiquhu, ku daidaitar da shi, wadaqullaha lahu an yatuba alayhi, ku roƙi Allah, Allah ya karɓi tuba ne, wala takunu a'wanan lishaytani alayhi, kar ku kasance ɗan uwa mataimakan shaytan a kai ne. Shaytan duk maƙiyin mu ne mu duka, sai kaga ya samu guda ya kama, maimakon ka roƙi Allah ya sa wani ya tuba, bai in kusancewa da mai nasiha, bai in yi ma, sai ka dinga watsa labari, ka dinga shaharartar da shi, sai kasance baka sani ba kana taimakon maƙiyinka babba akan wani wanda ba wata kiyayya ba, kila rashin fahimta a tsakaninku. Rabbi sai na Umar ya ce in wani abu ya shiga tsakaninku da ɗan uwanku, haka ya kamata ku yi. In ɗan uwanku ya kauce, ya yi kuskure, ya ba hanya, to ku yi mai irin yadda muka yi, irin yadda yi wa wannan bawan Allah. Kun ga Allah ya sa ya tuba. Cikin dalilan da ke sa in ka rubuta ma mutum gyara ko ka rubuta ma da, babban hanyar da magabata ka yi ga wanda bai kusa shine haka, rubutawa ake. Na ji wani yana Sham, kamar yadda wannan yana Sham, na ji wani yana Iraki, na ji wani yana Makka, ni kuma ina Madina, na ji wani yana Misra, ya yi ba daidai ba, sai a ɗauko a rubuta wasiƙa, sai a tura mai da tunatarsuwa. In ya karanta sai ya kasance saƙon ya isa. Yanzu kila kana iya mai waya, kana iya mai SMS, kana iya mai wani, in ka ji wani ya kauce sai ka tunatar da shi. Fa'idar wannan Qur'ani, fa'idar wannan hadisan, fa'idar wannan addini shine a jawo mutane. Inda ana kare wanda ya tace ƙyale shi, ina ruwa na da an kare, ina ruwa wanda aka aiko da mu, baka ga ba haka ba ne. Haka aka bi mu da lallashi, haka aka bi mu da jawowa, aka bi iyaye da kakanni, a Allah ya sa yau ga mu cikin ni'imar musulunci. Za ka sai na Umar ya ce a irin wannan ya kamata kowa kowa ya aikata. Tayyib, sai Allah ya ce ma yujadilu fi ayatin
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم، فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Allah ya ci gaba da wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kira, yana gaya mai halin wasu daga cikin mushrikan Makka, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da surar take koyarwa. Yace ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Babu masu jayayya da ayoyin Allah, kana karanta musu ayoyi da ake karantawa, da ayoyi na kudurar Allah, da iko ne, da irada ce, da ayoyi na ƙarfin Allah da suke ta gani, to babu mai jayayya da su illa alladhina kafaru, sai waɗanda suka kafirta. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad, kada kai da kawo wadda suke yi cikin gari ya rudar da kai. Kada ka yadda kai da kawo wadda kafirai ka yi cikin gari. Yake nufi da taqallubuhum? Girma da Allah ya ba su, da dukiya da Allah ya ba su, da wata izza da Allah ya ba su, to kakka yadda ta rudar da kai kaga kamar su adda gaskiya. Wala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Suratu al-Imran ko ci Allah ya ce jujjuyawa da kai da kawo wadda suke yi wanda suka kafirce a cikin gari, to kada ta rudar da kai. Wata abin da aya ke nufi, kada ka yadda cewa kaga an ba kahiri wata ni'ima, ya kasance sai ka rudu ka aza shi ya fi kowa inda Allah, shi Allah ya fi so, don shi Allah ya bashi wannan ni'ima. Ko kuma ka ce ga sunan, ga America nan, ga kaza nan. Sheikh Imam Muhammad bin Amin Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce na Allahu jalla wa ala nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam fi hadhihi al-ayati al-karima. Allah maɗaukaki mabuwayi ya hana annabi ne a cikin wannan aya li yashra'a li ummatihi, domin Allah ya shar'anta haka ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hana ma annabi kuma ya hana ma al'umma ta kenan. An yaburrahu taqallubul ladina kafaru fil bilad fi biladillahi, cewa kai da kawowa da makiya Allah kai a cikin ƙasa Allah kada ya rudar da shi. Bitijarati wal arbahi, da kasuwanci da suka iya, da manyan riba da suke samu, wanda kuɗi da daloli sun yi ta ninninka, ta yi tashi biliyoyin daloli, wal afiyati, da lafiya da suke da shi, wasi'atul rizq, da yalwar arziki da suke da shi. Kama kanat Quraishu tafibu alaiha al amwal, kamar yadda Quraishawa suka kasance. Zaka ba wannan zamani aka fara wanda ya fi kowa kuɗi ba musulmi ba ne, kafiri ne, mai bi mai kafiri ne, su suka ƙirƙiro technology, su suke da kaza, su suke da kaza. Wa'annan abubuwan ne Allah ya kada su rudar da kai, kada wannan abin ya rudar da kai ya ja hankalinka. Yace kamar yadda Qurayshawa suka kasance tafibu alaiha al-amwal, dukiyoyin Qurayshawa suna ta ƙaruwa, min arba'i tijarat, na riba da suke samu na kasuwanci, wa gairiha min rihlati shita'i wa sayf, da wani su da tafiya da suka yi a Sham na lokacin sanyi da lokacin zafi, al-madhkuratu fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya faɗi cikin cewa da yayi ila fihim rihlata shita'i wa sayf, abin da suka saba na tafiya lokacin sanyi da lokacin zafi, ai ila Yaman wa Sham, tafiyar da suka yi zuwa Yaman da Sham, wa hum ma'a zalika kafaratun fajara, tare da haka su kafirai ne fajirai, yukadzibuna nabiyallahi, suna ƙaryata annabin Allah, wa yu'adunahu, suna kiyayya da shi. Zaka ba yau suka fara ba. Don haka don kaga kahiri an bashi babban mota, an bashi babban gida, an bashi babban kamfani, an bashi babban suna, an bashi duk wannan, shi ne Allah ke cewa kada wannan ya ruɗe ka, kada ka yadda wannan ya ruɗe ka. Allah ya ce ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. Kada kai da kawo wanda suka yi da izzar da aka ba su, eh lallai su adda kaza, su adda kaza, su adda kaza. Allah ya ce muna ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Sun san zahiri na rayuwar duniya Allah ya ba su su, amma a lahira da falallu ne. Misalin wannan da malamai ke bugawa shine misalin kiwon ragon layya. Mutum ne an ajiye shi, ana cewa gobe za a yanke shi a kashe shi, amma yau ana ta bashi abinci mai kyawu, ana ta bashi, sai kai tsammanin kai ashi, kai burin kai ashi, ba za ka yi burin kai ashi ba. Ka ga ka san wannan tashi ta ƙare, kashe shi za a yi gobe, kai kuma ba gobe za a kashe ka ba. Misali an ci aure ce za a kashe shi gobe, za ka aje duk abincin da yake so a kawo mai, sai dai hukumar da za ta yi wa gobe ta kashe shi za ta sa baka shawo wannan abincin nashi.
Don shi Allah ke kira mu haka cewa kai da kawo wasu ba kada ya rudar da mu, mata'un qalilun, dan jin daɗi ne ɗan kaɗan, sannan su kasance su koma zuwa ga azabar Allah. Sai Allah ce ba su ne suka fara haka ba mushrikan Makka. Yanzu nan namu da muke yi mun kawo misali ga Sheikh Muhammadu Aminu Shinqiti ya kawo mana misali da rihlatu shita'i wa sayf, ta Qurayshawa su ma haka aka yi musu ni'imomi. To ba su ɗaya ba, sai Allah ce kazzabat qablahum qaumun nuh, kafin su ma mutanen annabi Nuhu su ma sun ƙaryata. Wal Ahzab min ba'dihim, da kungiyoyi da aka yi ta samu bayan annabi Nuhu. Al Ahzab shine duk wasu mutane da suka tattaru suka ƙaryata annabinsu. Mutane kowane annabi suka taru suka yi mitin, suka haɗa kai, suka kibiya kai, suka yaƙai, to su ake ce ma al-ahzab. Don shi har mutanen annabi Nuhu su ma Ahzab ne, kamar yadda muka karanto a baya cikin suratu Sad ne ko Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ad wa fir'aun dhul autad wa Thamud wa qaum lut wa ashabul aikati, sai ce ulaika al-ahzab. Zaka duk wanda su ne Ahzab, kungiyoyi da suka karyata annabi Nuhu, da wanda suka karyata annabi Annabi Hudu, Adawa kenan, da wanda suka karyata Annabi Musa shine Fir'aun dhul autad, wa Thamud, da wanda suka karyata annabi Salih, wa ashabul aikati, da wanda suka karyata Annabi Shu'aibu. Sai Allah ce ulaika al-ahzab, wa'innan su ne kungiyoyi. Wato ko wa'in sun yi ƙungiya domin su yi jayayya da gaskiya, domin su yi jayayya da annabin da Allah ya aiko musu. Sai ce kazzabat qablahum qaumun nuh. Ai ba wa'annan mutane suka fara karyatawa ba, wato wani ya ce matasliya, lallashi. Allah yana lallashi annabi sassa ya gaya mai in sun karyata ka su Abu Jahal da Abu Lahab ba kai ka fara karyatawa ba, kafin su an karyata mutane annabi Nuhu sun karyata shi. Wal Ahzab, kungiyoyi na mabiya annaba, mutane annabawa da suka biyo baya, su ma sun karyata annabawansu min ba'di, bayan annabi Nuhu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, kowace al'umma cikin su ta himmantu da manzonta da annabinta ta kama shi, ta so ta damke shi ta kashe shi. Wajadalu bil batil liyudhibu bihi al haqq, sun yi jayayya da ƙarya domin su dushe gaskiya. Su suna zuwa ne da jayayya a bauta ma gumaka domin su rushe gaskiya ta a bauta ma Allah. Suna zuwa jayayya akan shirka domin me? Domin su rushe gaskiya, su dushe gaskiya ta tauhidi. Amma sun samu galaba, sai Allah ce fa akhadhtuhum, sai damƙe su dukkanin su. Fa kaifa kana iqab, yaya hukuma ta kasance? Ai hukunci na gare su bai kasance yayi daidai ba. Don shi ba a son jayayya, ba a son musu. Ko da mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba abubuwa guda uku cikin su almira, ya ban musu da jayayya. Ba a son jayayya musamman ga abin da bai kai ya kawo ba. In za ka yi jayayya, ka tabbata kana jayayya da abin da ya fi ne. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ya kasance akan tauhidi da shirka ne, kuma kana jayayya da abin da ya fi girma. Kai ka zuwa da shirka, a'a, kai ka zo da tauhidi domin ya roshe shirka. Abubuwan da ba su kai haka ba kuma na yau da gobe, to kaka samu ana musu da kai ga abin da bai kai kawo ba, jijiyar wuya ta tashi. Ba siffa ce ta mutanen kirki ba a ita musu da kai akan da Port Harcourt da Onitsha wani ya fi na kai samun kaya. Ina ruwanka da Port Harcourt? Bai isa a yi jayayya da kai ba, da America da Rasha da Ingila wacce tafi kaza, duk wannan bai kai ba. In dai za a jayayya, to billati hi ahsan. Kai kasance tauhidi ne kake kira, wani na kira zuwa ga shirka, kuma kowa ganin kai da abin da yake mafi kyawu, a sassauta magana a yadda wancan zai fahimta. Amma abubuwan da ba su kai haka ba, don shi malaman fikihu magabata da suka samu saɓani ba su yi faɗa ba, ba su yi jayayya ba. Kowa dai ya tabbatar da abin da shi a gaskiya, abin da shi a fahimta sai kuma ko a tafi haka ko ɗayan ya fahimta. Amma dai ba a sa majalis ba aka zo aka yi jayayya tsakanin Ahlus sunna wasu wasu. In kaga an ce an yi mujadala, to tsakanin ahlul batil ne, kuma ita ma wadda suka san suna iya toshewa. In mutum ya kai ƙarfi, ya kai girma ga bid'a, wanda ka san ilimin ka bai kai kai jayayya da shi ba, to baka jayayya da shi, baka tsaya ka saurare shi. Domin ka tsaya ka saurare shi, zai kawo wata shubha da ko ta shige ka ko ta shiga cikin mutane da yawa, sai ya zan kai ka jawo. Irin yau yadda ake, wani sai ya yi abin da bai dace ba, sai wani ya share, sai ya ce raddi zai yi mai. Kila abin da a cikin wannan abin da ya share ya fi ƙarfi bisa ga raddin da za ka yi. Sai ya ga kai share, ka nuna ma mutane ga batsi, ka nuna ma mutane ga abin da wani musulunci ne yake wa ba daidai ba, wani Qur'ani ne ake sawa an take, sai wani ya share, sai ya musu baka addu'a ko ya yi kaza. Kai share wanda ba su ga an take Qur'ani ba, sun ga an take Qur'ani.
Wani ne yake gaya ma annabi wata magana da bata dace ba, ko ya gaya musulunci magana bata, sai ka yi sharing, sai ka faɗi kaza, sai kasance mutane da sun gani sai nashi suke kallo, ba su ma kallon abin da ka rubuta. Ka taimakai kawai ka yi sharing, ka isan mai inda sako ne yake so ya isa. Wannan da yake ba daidai ba ne. Don haka har yanzu ba a son a yi jayayya akan ƙarya, kuma ba a so ka taimaki wanda ya yi jayayya akan ƙarya. Haka Imam Tabarani ya rawaito hadisi da Imam Hakim da isnadi hasan cewa annabi daga Abdullahi Abbas radiyallahu anhu ma cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man a'ana batilan liyudhida bi batili haqqa, wanda duk ya taimaki mugun abu, ya taimaki ƙarya, ya taimaki batil domin a roshe gaskiya, faqad bari'at minhu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi. To babu shi babu Allah, babu manzon shi. Kaga a ce babu ka babu Allah, babu ka babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga babban abu ne. Ba kakka sa kanka cikin jidali, musamman ka fahimci wani ke da gaskiya, amma don gudun ka a ce ka faɗi, don gudun ka a ce ka yi kunya ka ci gaba, to wannan abu ne wanda yake yana sa Allah ya yi babu shi babu ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi babu shi babu ka. Allah ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika. Haka ne, kamar haka ne da kaga cewa waɗannan mutanen annabi Nuhu da al-ahzab Allah ya kai ƙarshen su, Allah ya damke su, to haka kalmar Ubangijinka ta tabbata alal ladina kafaru, da waɗanda suka yi kafirci na mutanenka, annahum ashabun nar, cewa su ne ɗan wuta. Don haka in su ne ɗan wuta, kai ne ɗan aljanna, to ɗan lokacin da za su tsaya suna yi maka wannan jayayya, ɗan lokacin da za su tsaya suna kawo wannan batil suna kare shi, ɗan lokaci ne ɗan kaɗan. A nan duniya za ka samu nasara a kansu, sannan in sun mutu ranar lahira za su shiga wuta. Don shi kuma suka zo Allah ya nuna mai mutuwarsu. Wannan surar ta sauka bayan shekara ta 10 bayan hijira wannan surar ta sauka. Dalili ko shine bayan rasuwar Abu Talib aka zo ana wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance cewa za mu zo mu karanta hadisi, sai na Abubakar ya zo yana kare shi, yana cewa taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kaga wannan yana cikin wata sura, yana cikin wannan sura. To bayan haka da 'yan shekaru, shekara 5 daga so Abu Talib, aka yi yaƙin Badar. Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfin shi akan wayannan mushrikan Makka, kuma Allah ya nuna mai walakancin da ya yi musu, Allah ya damƙe su. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bushara cewa ina yi muku bushara da wuta, kun tabbatar da abin da yake gaya muku yau gaskiya ne, ina yi muku bushara da wuta. Don haka wannan abin da Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya tabbata, ya gane da ido ne. Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
طيب حسبك. Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, waɗanda ke ɗauke da al'arshi, mala'iku cikin mala'ikun da suka fi kowaɗanne mala'iku daraja, waɗanda ke ɗauke da al'arshi, wa man hawlahu, da mala'ikun da ake wai da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da gode ma ubangijinsu, suna subhanallahi wa bihamdihi, wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da ubangijinsu, wa yastaghfiruna lillazina amanu, sannan suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani, suna rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangiji rahamarka da ilminka sun yalwaci komai da komai, faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka, ka gafarta ma waɗanda suka tuba suka bi hanyarka, wa qihim azabal jahim, ya Allah ka tsare su daga azabar wutar jahim. Kaga wannan ya nuna wata har yanzu dai ana maganar tauhidi ne, an gama maganar lahira da abin da za su iskewa cikin wuta, sai aka zo maganar imani da mala'iku. Saboda mu'minai ɗaya suka yi imani da mala'iku, cikin sharuɗan imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Zaka imani da mala'iku yana ɗaya daga cikin abin da yake ginshiƙai da shika-shikai na imani. Zaka a wannan aya sai Allah ya yi magana mala'iku, kuma ya tasmiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ikun nan fa abin da suke yi suna tasbihi da girmama ubangijinsu. Abin nan da kake buƙata wa'annan mushrikan Makka su yi, suna ta jayayya da kai da batil, to kakka damu, akwai mala'iku can sama Su suna ta wannan yusabbihuna bihamdihi, suna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna gode ma ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da shi, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Akwai fa'idoji da malamai suka fi su a cikin wannan aya. Na farko, in za ka yi addu'a to ka fara girmama Allah, ka yi istighfari. Kun ga abin da suka yi: yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladina amanu. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Ai su yi addu'a sai da suka yi tasbihi, suka girmama Allah, suka tsarkake Allah, suka gode ma Allah, suka yi istighfari, sannan suka wa mu'minai addu'a. Sannan malamai suka ce wannan ya nuna babban abin da za ka yi shine abu biyu: alaƙar ka tsakaninka da Allah ta kasance girmamawa ne. Alaƙar ka tsakaninka da Allah ya kasance girmamawa. Ta mala'iku da Allah ya ba mu misalin su, ya ba mu misalin su don kawai domin mu ɗauki izna, mu ɗauki darasi ga abin da suke: yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna gode ma ubangijin su, wa yu'minuna bihi, suna imani da shi, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman ma da suka yi imani gafara. Za ka girmama Ubangiji da kuma tausaya ma bayi. Wannan shine abu biyu a cikin wannan aya: girmama Ubangiji mala'iku suka yi, sannan suka tausaya ma bayi ne. To ko kai haka ya kamata ka yi, ya kasance ka girmama Allah ko da yaushe. Ka alaƙa da Allah shine girmamawa wajen bauta mai shi kadai, babu wani abin bauta sai shi. Su kuma bayan Allah ka tausaya musu, ka neman musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya an zo sallar gawa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Wata tsakaninka da bayin Allah ya kasance babban abin da tsakaninka da su shine tausaya musu. In kana da abin ba su, ka ba su. In addu'a ka iya musu, ka yi musu addu'a. Shi kuma Allah girmamawa. Waɗannan abubuwa guda biyu su wannan ayat ta kunsa. Don haka shi abin da mala'iku suke yi, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'ikun da ɗauki da al'arshi da waɗanda ake waye da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna gode ma ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da shi, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Haka kafin ayi addu'a sai an wa Allah kirari: ya Ubangiji, ilmin ka da rahamarka sun yalwaci dukkan komai. Saboda haka fa, saboda haka shine fa usuli, saboda haka tun da rahamarka da ilminka don shi wanda shi ake mata wasuli da sunaye da siffofin Allah kenan. Rabbana innana amanna faghfir lana, shi ne wanda su ma suka yi. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir. Zaka in zaka addu'a ka ce, ya Allah, domin kai ne mai gafara, Allah ka gafarta min. Ya Allah, domin kai ne mai rahama, Allah ka yi min rahama. Allah, kai ne mai koranye ma bawa, ina cikin tsanani, Allah ka koranye min. Allah, kai ne mai tausaya ma bawa, Allah ka tausaya min. Allah, kai ne mai azzatawa, Allah ka azzata ni. Allah, kai ne mai yalwa ilmi, Allah ka buɗa mini ilmi. Wata kai tawassuli da sunaye da sifofin Allah ka roki bukatarka. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Ubangijinmu, ilmin ka da rahamarka sun yalwaci komai. Faghfir lil ladina tabu, muna roƙonka ka gafarta mu wanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, wanda suka bi hanyarka, wa qihim azabal jahim. Ya Allah, ka tsare su daga azabar wuta. Kawai ka zanna ƙwarai mai imani, mai tauhidi. Ashe har da mala'iku masu ɗauki da al'arshi, ashe su addu'a suka yi ma cewa Allah ya gafarta ma inda ka yi ba daidai ba, Allah ya gafarta ma zunubanka, Allah ya gafarta. Kaga ka zama na ƙwarai, a haife ka kana musulmi ko ka musulunta, ka tashi cikin musulunci, to ba ƙaramin falala ba ce, domin ya ja ma annabi yana maka addu'a, mala'iku ma su ne maka addu'a. Ga ƙarshen addu'ar da suke: rabbana wa adkhilhum.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wa qihim as-sayyi'at.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Mala'iku suna ci gaba da yi wa mu'minai addu'a, suna cewa rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Allah ka shigar da su aljanna ta madawwama ta makoma wadda ka yi musu alƙawari, wa man salaha min abaihim, da waɗanda suka gyaru na iyayensu, wa azwajihim, da abokan zamansu, wa zuriyatihim, da zuriyarsu. Wato duk waɗannan Allah ka sa su, iyayensu da matayensu ko mazajensu da zuriyarsu, innaka antal azizul hakim, lalle kai mabuwayi kake kuma mai hikima kake, mai hukunci kake. Don haka mala'iku ma suna wa mutane addu'a cewa Allah, in wani ya yi aikin ƙwarai ya kai daraja kaza, iyalai ne ba su yi ba, mata ta shiga aljanna amma aikin ta bai kai ba, mijinta ya shiga aljanna amma aiki ne bai kai ba, baba ya shiga aljanna amma aiki ne bai kai ba, ɗa ya shiga aljanna amma aiki ne bai kai ba, ya Allah ka haɗa shi da su. Shine wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Duk wanda ya ce mutumin kirki ne, Allah ka haɗa su da shi a kai su aljanna makololuwa. Don shi Sa'id bin Jubair ya ce innal mu'mina idza dakhala aljanna, idan mu'mini ya shiga aljanna, sa'ala an abihi wa ibnihi wa akhihi, sai ya tambaya ce ina babana, ina ɗana, ina ɗan uwana, fayulhaquna bihi ainahum, ina suke? Fayuqalu, sai a ce mai innahum lam yablughu tabaqataka min al-amali, ce ba su kai darajar ka ta aiki ba. Fa yaqulu, sai ya ce inni innama amiltu li wa lahum, ya Allah aikin nan nau da ni da su adda ya Allah. Fayulhaquna bihi fi daraja, sai a ɗauka su a kai su inda daraja ta take. Thumma tala Sa'idu hadhihi al-aya, sannan Sa'id ibn Jubayr karanta wannan aya, rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Kaga sai a daga والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. In dai mutum ya yi aikin ƙwarai ya kai ƙololuwa ko ya kai za ka duk cikin gida, za ka yau kai kila baka yi karatu addini ba, ka yi ƙoƙari ka yi sponsoring ɗanka ya yi karatu, ya zan mutumin kirki, ya zan yana ibada, ya zan yana ba a tsai da shi. Wasu sun ga ɗansu ya ajiye gemu sai su ce ya aske shi, ba a haka. Zai yi wani gemun da kai baka aske ba, shi ya bari kai ka aske shi ya bari, zan shine sanadiyar dokaka aljanna. Sai a kai shi wata lada, wata daraja aljanna, an haɗa mai da abin da kake na sallah da waye, an ƙara mai da lada ya bar gemu, an ɗaga shi, kai kuma baka da shi, an aje ka aljanna wa'anda ba su da gemu, sai a ce a ɗaga ka a kai ka inda shi ne. Don kakka yi sa wani cikin ‘'ya'yanka ya yi ƙasa a gwiwa na bautar da yake yi. Don haka zai yi uba ne ya kai sai a jawo ‘'ya'ya, zai yi ‘'ya'ya ne suka kai sai a jawo uba, zai yi mata ce ta kai ta jawo miji, zai yi miji ne ya kai ya jawo mata. Haka mala'iku suka yi addu'a, kuma Allah ya ansa mu mala'iku, ya tabbata cewa hakan za ta kasance. Suka ci gaba da cewa wa qimus sayyi'at, ya Allah ka tsare waɗannan muminai, ka tsare su mugun abu na wutarka ta jahannama da duk wani mugun abu da zai same su. Wa man taqi sayyi'ati yawma idin faqad rahimta, duk wanda ka tsara kai matsari da mugun abu wannan ranar, to lalle kai mai rahama. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine babban rabo wanda ya kasance an nisantar da shi daga wuta an shigar da shi aljanna. Mala'iku babu abin da ya haɗa mu da su sai kasancewa su muminai, sai kasance su ma sun yi imani da Allah, wa yu'minuna bihi, su ma suna imani da Allah. Kun ga aljannu sun kasu kashi biyu, wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Haka aljannu ba dukkanin su ne yan uwanmu ba, wanda suke da imani su ne yan uwanmu, amma mala'iku dukkanin su yan uwanmu ne, dan dukkanin su mu'minai ne. Wa yu'minuna bihi, dukkanin su ya kasance akwai soyayya tsakaninmu da su, akwai mu yi imani da su, mu yi imani da mala'iku yana cikin rukunai na imani. An gaya mu ƴan uwan mu'minai na mala'iku abin da suke yi suna yi muna addu'a. Don shi ko kai yau ka dinga wa ɗan uwanka addu'a ana karɓa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da al-muslimu li akhihi, idan musulmi yawa ɗan uwa ne addu'a bi zahril ghaibi, inda baya nan, dan uwanka yana Kano, yana Maiduguri, yana Lagos, yana Abuja, yana Emia, yana wata unguwa, yana gidansu, ka tashi da dare cikin sallar da kake sai kai mai addu'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mumini, idan musulmi yayi addu'a ga dan uwa ne a ɓoye inda dan uwa bai gane ne, qala al malak, sai mala'iki ya ce amin wa laka bi mithlihi, amin kai ma Allah ya baka irin wannan. Har ka ja kanka addu'a ta irin wanda ka wa mumini, sai Allah ya karɓi addu'arka kuma ya karɓi addu'a, ya karɓi addu'an mala'iku. Za ku kuwa ɗan uwanku addu'a ƙwarai.
Kakkalabe wani ya samu wani abin ƙwarai, kai ta addu'a Allah ya sa a sace, sai ya kasance kila aka fita mala'iku a sace naka ba a sace nashi ba. Ko ya shiga cikin wani yanayi na jin daɗi, kai ta yin addu'a Allah ya sa a sance wannan abin, sai ya kasance mala'iku su ma suna maka irin wannan addu'a, sai ya kasance kai yi hasara da ƙarshe, sai ya kasance kai abba ka samu abin da ya kamata ka samu ba. Haka mu yi koyi da mala'iku da suke tasbihi, suke yin godiya ga Allah. In za mu yi addu'a, mu yi tasbihi, mu yi godiya ga Allah, mu yi istighfari. Wata addu'a sai an jinjina ma Allah, an yabai, an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai addu'a ta biyu. Zaka ko zama tahiyya aka yi, at-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiy, sai an yi ma Allah addu'a, an yi ma Allah jinjina da yabo, an yi ma Annabi sallallahu alaihi addu'a, ta yi mai salati, sannan mutum ya biyo da addu'a. Sannan in ya gama yawa Annabi salati, sannan ya biyo da addu'o'i da aka ce a yi kafin a sallame. Ga ko da yaushe addu'a ya ko da jinjina ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su taho kafin mutum ya yi addu'a. Don shi wani ya zo yana addu'a, ya fara addu'a, sai Annabi ya ce mai kai gaggawa, ka fara yabo ga Allah, ka yi ma Annabi salati, sannan sai ka sa buƙatar ka, kai ma ka yi addu'a. Shine nan Allah ya nuna muna ladabi irin na mala'iku kafin su roƙai, sai da suka yi mai tasbihi, suka yi mai tahmidi, suka yi istighfar, sannan suka neman mu'minai gafara, suka yi waɗannan addu'o'i masu tsada ga mu'minai na Allah ya gafarta musu, ya karɓi tubansu, sannan Allah ya tsare su da mummunan abu a duniya. A lahira kan duk wanda ya tsare, Allah ya tsare da mummunan abu, ya yi mai rahama. Don haka waɗannan ayoyi sun nuna mana waɗannan darasi na farko na ladabban addu'a, sannan sun nuna mana tsakaninmu da Allah ya zan girmamawa da tsarkakewa, tsakaninmu da bayan Allah ya kasance tausasawa, ya kasance amfanarwa, yadda haka mala'iku suka yi tunani, kuma Allah ya kawo musu wannan tunani a cikin Qur'ani, ya kawo shi domin mu fahimta. Kafirai ba, innal ladina kafaru yunadawna, ba la sai shi lokaci yayi. Kuma na ƙara, ana ƙara, bismillah.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم، ينادون لمقت الله
Dawo, dawo, innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Mu ci gaba? Mu tsaya nan? Tayyib. To gobe za mu tashi a nan insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littattafan mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Akwai tambayoyi? Bismillah.
Sun yawa. Ya an san wanda kai ba su suna da yawa. So Allah ya saka malam da alheri. Mai tambaya ta farko yana cewa Allah ƙara malam lafiya da ƙarfin imani, kuma Allah ya ji kan mahaifa. Amin. Don Allah malam, me hukuncin DNA test wadda ake yi don gane idan ɗa na mutum ne ko ba nashi ba ne a shari'ar musulunci?
Wannan ainihin sati 2 ko 3 muna karatu akan haka, ko a karatun Shama'is Muslim, a karatun Sahih Muslim. Akwai littattafai da zo da sunan gudan manya-manya waɗanda musamman akan DNA test ɗin. Sannan duk wata lajina da ke ba da fatawa a duniya, Majma'ul Fiqh Islami ce, Hayatu Kibarul Ulama ce, Lajnatu Da'ima ce, na lajinar fatawa ce a Misira, na karanta mana fatawoyinsu da yawa ne. DNA bai da matsala, abu ne na ƙwarai, in takaicewan magana. DNA abu ne na ƙwarai, amma ana yi ne kuma a wajaje daban-daban, bancin ina da ina, bancin wajaje guda biyu, li'ani da haddi, shine tabbatar da nasaba, li'ani da haddi. Yanzu menene DNA? Ga wanda ba san DNA ba, DNA shine a ɗibi wasu sinadarai cikin jikin mutum domin a gane wane ɗane ne ko ba ɗan shi ba ne. Ana iya yin su ga abubuwa da yawa, malamai suka ce. Misali yanzu an yi gobara ta cinye mutane da yawa, ana son a gane wane da wane 'Yan Sokoto ne, a kawo su inda 'yan uwansu ya musu sallah, ko wane da wane kafirai ne, 'yan Port Harcourt ne, ana so a kai su misali. To yana halatta a yi DNA. Mun zo mota ce ko jirgin sama ne ya yi haɗari, zaka ya mutu, akwai musulmi ciki, akwai kafirai. Muna so a ba mu gawawwakin mu na musulmi, mu je mu yi musu sallah. Ga ya kila kai ya ƙone ko kai ya fita, sauran jiki mun rasa ganewa, tattara mu da saura. Sai a yi DNA, ya yi DNA, sai a gane cewa wannan ɗan uwan wane ne, to shine ɗan uwan mu da a cikin jirgin musulmi ne, sai a ba mu shi, sai mu je mu yi mai sallah. Wane ɗan uwan su wane ne, to shi a ba shi su je garin su. Mun fahimci wannan ko? Haka nan suka ba cikin misali da duk malamai suka ba da wannan misali. Misali na biyu suka bai a ɗakin haihuwa. Misali kamar yanzu irin udu ce yanzu ɗakin haihuwa, sai zan an haifi jariri 30, 40 rana ɗaya, sai wani abu ya taso na tsoro, sai a yi gudu a bar jariran tunda su ba su iya gudu. Ko da aka zuwa babu ciki, ga uwayensu guda 30 sun zo, su kuma ko wace ce wallahi ɗana ne, wallahi ɗana ne. Ya za a yi? Sai a yi DNA, sai a gano cewa wannan ɗan wance ne, wannan ɗan wance ne, wannan ɗan wance ne, da duk abin da ya kama da irin wannan. Amma ba amfani da shi wajen tabbatar da nasaba ko kore ta wajen li'ani da haddi. Misali, ba a tabbatar da, ana tabbatar da shi wajen tabbatar da nasaba ga waɗannan abubuwa, an tabbata naki ne ɗanki doka, an tabbata ɗan uwanku ne tafi. Amma wajen tabbatar da nasaba ta li'ani ko haddi, menene li'ani? Li'ani shine mace ya zan tana da ciki, sai mijinta ya ce wallahi ba ciki ne ba ne, sai ta ce wallahi cikin ka ne, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul Nur. Sai su yi ranceceniya, ta yi rantsuwa huɗu ta biyar, ta yi rantsuwa huɗu ta biyar, sai a ce to an tabbatar miki da, an tabbatar maka da. To ba a cewa ai DNA a gane. In miji ya ce wallahi ba ɗana na ba, ko ta ce wallahi ɗanka ne, to ba DNA. Saboda me? Saboda shi wannan Allah ya saukar da ayoyi ga su ana karantawa cewa ga hukunci. Kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa irin DNA sun tabbata cewa wani dan wani ne, amma Annabi bai yi hukunci da su ba. Lokacin da aka zo inda shike da wance da wani ana musun ɗa, wani ya cewa wallahi ba ɗana ba ne wannan cikin, shi ta kuma cewa wallahi ɗana ne. Sai Annabi ya ce in ta haife shi baki mai dunkulallen gashi mai kala kaza, ba ɗana ne ba. Bayan Annabi ya musu hukunci ne, kuma sai ta haife kamar yadda Annabi ya ce ta haifa ɗa ne ba ne, amma ba kira ta a ce a ya tabbata ba ɗa ne ba. A'a, ya tabbata ba ɗa ne ba da li'ani, amma ba za a ce mai shehi ba, zai gadi mahaifiya ta kuma za a kasanta shi zuwa ga wannan, ba za a yi ba. Na biyu, haddi. Yanzu misali mace a ganta da ciki ta haihu, ta ce wallahi ɗan wani ne, shi yayi zina da ita ta haife shi. Sai a ce to a je a yi DNA, sai a yi DNA, sai ya tabbata ɗa ne. Ba ta to bulolin zina za a yi mai, ba ta jehe shi za a yi tun da ya taɓa wuri, a'a. Ga ya tabbata da DNA ɗa ne, amma hukuncin haddi shi na tabbata ne da shaidu ko da ikirari. Musulunci ya riga ya tabbatar da wannan. Saboda haka ba a sa DNA ciki. Haka DNA abu ne wanda shari'a ta yarda da shi. Na zo da littattafai da to sun fi wannan girma. Akwai littafi ɗaya da ya waɗanda a haɗe su fi girma. Akwai littattafan da malaman musulunci suka rubuta, akwai wanda malaman lauyoyi suka rubuta suka kawo fatoyin musulunci ciki, akwai wanda amma ba a taɓa. Kuma wannan abin da yake mun karanta cikin karatun da muka yi sati 2 ko 3 muna karatu akan DNA. Akwai Supreme Court ta Saudi Arabia ta yanke hukunci cewa ba za a yi hukunci da shi ba. Ɗaya daga cikin littafin wani professor ya rubuta shi, lauya, sai da ya kawo irin ga hukuncin da Supreme Court ta yanke, ga hukuncin da Supreme Court, don alƙalai ƙanana suna amfani da cewa ga hukuncin da babban kotu ta yanke, don haka hukunci kaza zai tabbata da haka. Don haka DNA, dawo tambayar ka, musulunci ya yarda a yi amfani da shi ga irin misalan da muka bai ko abin da ya kama da su, amma ba a yarda a yi amfani da shi wajen li'ani ba, ba a yi amfani da shi wajen haddi ba. Wa'annan guda biyu ayoyi ne cikin suratul Nur suka tabbatar da ga yadda za a yi. Ba a bari ayoyi a zo a kama DNA. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi lokaci ya abin da ya kama da DNA kwata-kwata, mata na da ciki, ya ce in ta haifi ɗan nan ya yi kala kaza, ya yi kama kaza, gashi ne ya hito kaza, fata ta hito kaza, ya hito kaza, to ba ɗan mutumin nan ba ne. Kuma ta haife shi ya fito haka, amma ba a ce za a yi mata hukuncin zina ba. Saboda me? Saboda hukuncin li'ani da Allah ya faɗi shine li'ani, sai a bi wannan procedure ta wannan rantsuwa huɗu ta biyar, wannan ta biyar la'ana, wannan ta rantsuwa huɗu ta biyar hushin Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Shi ma dai wannan ma'aikacin asibiti ne yake cewa wasu wanda za su yi aure ne, mata da miji, suka zo a yi musu bincike na kayan aure, amma sai suka gaya masa cewa kada ya yi bincike na ciki.
Wai ma'ana kada ya bincika mace na ciki ko ba ta ciki. Shi kuma da ya ji haka sai ya bincika, kuma sai ya same ta tana da ciki, amma bai gaya musu mutum da sun ce ka a bincika. Yanzu tambaya ce, sun yi aure, yanzu me hukuncin sa da ya san cewa lalle suna ciki kuma ƙyale suka yi aure, da kuma hukuncin auren da suka yi?
Na farko ka yi kuskure da ka yi binciken cikin. Da suka ce maka ka bincika, kar ka bincika. Ka tsaya daidai, shiga kutsawa ne fiye da abin da suka neme ka kai. Sun zo inda kake, sun ɗauke ka haya, ga inda suke son aiki ya tsaya, sun ɗauke ka haya. In private kake, sun biya kuɗi. In government hospital kake, gwamnati ta biya kuɗi a madadin su. Ko a su haka sun zo services ɗin kuɗin da gwamnati ka biyan ka. Sun ce ga inda za ka tsaya, babu fa'idar ka bincika cikin tun da farko nan ka yi kuskure. Kuskuren ka na biyu, da ka gano akwai ciki, ya kamata ka gaya musu. Tun da yanzu ka riga ka gano, ka ce to abin da kuka ce ka in yi, ka ya ka yi tsaron su akan Allah ne.
Gaskiya ne.
Yanzu ka tabbata akwai ciki, ko ya tafi su je su yi aure akwai ciki, ai sai ka gaya musu ka ce akwai ciki, don haka babu aure tsakanin ku, tabbata cewa babu aure tsakanin. Ka yi kuskure guda biyu, kuskure na wannan bincike. Shi musulunci yana so, mun ta karantawa ko, yana so abin da an rufe a bashi rufe. Ba sai kai a binciko duk wanda ya yi zina sai an yi bulala ya ba musulunci ka so ba. Abin da yake so, kar a gano kowa ya yi zina. Kar a gano, haka musulunci ke so. Yanzu an ce akwai mutum 10 da suka yi zina a cikin waɗannan mutane. Abin da musulunci yake so, kar a gano waɗannan mutanen guda 10. Sai ga musu inda an gano guda ɗaya muku azaba, kar ku sake. Amma ba sai kai an gano tara sai an binciko a tare kowa a gano 10 ba, haka musulunci ka so ba. Ya ka mutum zai zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na yi zina, sai Annabi ya kaura kai ne, ci gaba da magana da mutane, bai ji shi ba. Sai ya dawo, na yi zina, sai Annabi ya kaura kai ne, ya ce kai don Allah ba zina ce kai ba, sunsunawa ne kai. Sai ta ba su sa zina ne ba, ya ce ba zina ce kai ba, runguma ce kai ba zina ba ce, ce ha zina ce ni, sai ku sunsuna shi kila giya ya sha. Azu suna ce saboda me? Saboda hukuncin giya ya fi karanci akan hukuncin zina. Ai ta neman haka aka ta neman mafita, haka aka ta neman mafita. Don haka ba ka yi cewa sai ka gano sirrin su. Don shi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na ta ba ku wannan labari, da ya je Riyadh ya ka tara likitoci ya yi musu lacca, sai suka yi irin wannan tambaya. Suka ce mai mutane suna zuwa bincike wurinmu na lafiya da mata da miji, sai mu gano sanadin binciken mu gano ɗa ba nasu ba ne, an ba nashi ba ne shi. Misali, mace ta zo da genotype, an diba an ga wannan ɗa yana genotype da uban bai da shi, ɗan bai da shi. Zaka an gano cewa wannan ba ɗan nasu ba ne. Yace suka ce mu gaya musu, ya ce babu wanda ya san wannan. Abin da yake rufe yake rufe yake, haka musulunci ku saba shi rufe. Sun zo alwaladu lil firash. Duk wanda muke karatu sai musun sai ya haɗe wannan jumla, alwaladu lil firash. Wanci ce matan wani, eh, an yi aure, eh, ta haihu, eh, ɗa ne. In ya ce ba ɗa ne ba, bai da wata hanya in ba li'ani ba. Ya zo ya yi rantsuwa huɗu cewa ba ɗa ne ba ne, ta biyar la'ana. Amma babu wata hanya zai kore shi. Don haka inda suka ce kakka shiga, kakka shiga, ba a son yawan bincike, kakka yi yawan bincike. In ka gano sai ka gaya musu cewa lalle lalle ga abin da ake ciki, wallahu ta'ala. A hukunci da ya kurakurai, shi ne ga ya kurakurai ba ɗaya ba biyu ba, don gaba ya gyara. In wasu suka zo suka ce banda ciki, ya ce ɗayi banda ciki, banda ni kuma ko malaria akwai ku sai ni muku ba a muku malaria ne ciki. Shi ke da a huta da abin da suka kawo suka aka yi musu. In ba wani abu ne da dole dole bai sai ya gano shi yake ya gano, yake ya gano. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu, amma abin da ba shi yake buƙata ba bai buƙata, wallahu a'lam. Sai akwai guda?
Mutum.
Karanta guda mai
Ok, to. To bari mu gani sauƙi dan tambayoyin duk yau, masha Allah, barakallah. Wani yana tambaya akan, ya ce muke da family house inda aka shan ruwa, za mu taru baki ɗaya.
Ai kai wai mu bari, in ma ina da wajen shan ruwa da zan je in yi sai shan ruwa. Da haka sai gobe insha Allah sai Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To amma in na gama.